Hello?
Bala Jemage yau a gida zai kwana. Ɗakinsa kuma a saman bene yake. Mai gadi ƙwaya ɗaya ne a cikin gidan. Duk da ba wani ƙwararre ba ne, amma ki ba a hankali da shi. Idan kin gama sai ki kira wani ki sanar da ni.
Yayi kyau. To zan je kansa.
Yaya, waye ne? Waye ne da wannan tsawon daren zai da wani ya tattawa kuna mana da kwankwasa ƙofa kawai? Shirme kawai. Ga shi dai babu kowa, to wane ne? Duk yanda aka yi munafukan yaran layin ne da suke son sato wani abu, kuma ba dai a gidan nan ba. Na rantsa duk yaron da ya ƙara zuwa sai na karya shi, sai dai a ce na biya masifa, dama haka ake ta faɗa yi. Kai zan fa yi zagi fa, waye waye ne?
Sam sam wallahi ba za ta yiwu ba. Wani yana hauka ne wannan? Eh? An kashe Abu Zamake, an kashe Balaji Mage, kuma kisan nan kisan gilla ne duka a gidajensu. Kuma kisan nan iri ɗaya ne. Me amfanin ku? Ni ban ga amfanin wannan aikin da kuke ba, ko kadan ba ku da wani amfani.
Honorable, duk abin da ya kamata a wannan abin mun yi. Wanda yake kisan nan is professional, baya barin wata alama da zaka iya bibiya balle ka gane cewar akwai wani abu da zaka iya kamawa ko shaida da shi. Gaskiya bi sabilillahi, wanda yake abin nan ya shallake tunaninmu.
To ni abin da nake so na sani, shin wai da yaranka suka je me suka gano kuma me suka gaya maka?
To babu abin da dai ba wata shaida ta za mu iya cewa an samu a wannan bincike, sai dai kullum har yanzu abin da muke bincike kenan.
To wallahi akwai matsala.
Tabbas ko akwai matsala. Dan ni ina tunanin wani abu. Yau kusan kwana 3 kenan ina mafarkin Safina. Anya kwa ba ita take wannan aika aikan ba?
Kada ya kake irin wannan maganan ne?
A'a.
Yarinyar da mahaukaciya ce. Mahaukaciya ce ba kuma mai ɗauke da tsohon ciki. Ta ya za a ce wai wannan yarinya ce za ta aikata irin wannan? Ina take da kwarewar da za ta iya? Kaga yadda ake kisan kuwa? Kai Allah ka dinga duba hotunan da nake kawowa mana.
Honorable, a fa duba zancen nan nawa.
Ina jin ka.
Ku je ku tabbatar da cewa mahaukaciya ce ko ba mahaukaciya bace ba. Saboda akwai wallahi na gaya muku akwai matsala.
Ko da na ji ba. A matsayinka na mai kama mutane ba kai kamata ka ringa gane irin wannan.
Shikenan. Zan sa yi bincike a kanta.
Haka da yafi.
Assalamu alaikum. Safna, me yake faruwa? Wallahi ba zan taɓa ƙyale shi ya tafi a banza ba. Sai na kai ƙararsa wurin hukuma. Asirinsa sai ya toni saboda abubuwan da yake yayi yawa wallahi.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Kuma dama na san haka za ta faru. Shi yasa na biyo har gida don in gane wa idona. Kuma in gabatar da abin da nake son gabatarwa.
Ƙarya kake, munafiki. Wallahi sai na kai ƙarar ka gurin hukuma. Sai asirinka ya tono.
Ƙara? Kwantar da hankalinka. Ba sai ka bata lokacinka ba, yayin dai hukuma ce tare muke da ita. DPO!
Yawa! Ni ake nema dai ko? Yawa, gani na hallara. Yakwa!
To, a ranka ya daɗe.
Eh.
Ai ina ganin kamar na kawo ƙara kaina wajen ka ne ai.
Ƙara kuma?
Domin wancan ne wai zai kai ƙara ta wurinka.
To, akan me?
Eh to, wai matarsa ce wai take neman aiki.
Eh.
Sai ta zo ofisina tana neman aiki.
Eh.
Ni kuma na ce tunda tana neman aiki za a bata aiki.
Eh.
Amma ya kamata, nothing good for nothing.
Ƙwarai kuwa, in ji mai jan kunne.
Ya kamata ita ma ta dan bada aiki sai a bata aiki.
Kuma kaga Kaga baka Kuma kaga baka yi laifi ba.
Shi ke laifin nawa. Haka na faɗa ba? To.
Dan tana da mugun kyau. Babu shakka wannan in an ba ta aiki ta ba da aiki. Ba laifi ba ne.
Yallaɓai, what are we waiting for?
To sai a shiga mana ita ciki.
Yanzu na ji magana, yallaɓai.
Ka gani ma.
Tashi mu je munafuka. Tashi mu mana.
Yau kuwa, kai kai kai, yallaɓai, kai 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 kai.
Kai kai.
Ka dalla matsa. Zan barar da kai ba. Wallahi za ka sha sambaɗa. Haka ka zaɓa. To ai kenan, a kamta.
Kai!
Yawa, riƙe mana ni baran je ta ciki.
Wai kai taurin kai ba. Sai na shege
Dan Allah ku yi haƙuri.
Daune mashi, daune mashi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ko kuka ce.
Yawa, to Alhaji ai sai ya shiga ko. Amma da Allah Alhaji a bi ta hankali. Kada karya ta ba.
Safna!
Rufe mun baki ko in shege ka, Safuno. Kai ga da aka halitta wa ita. Alhaji, maza ka fito, ni ma ina jira.
Safna!
Tab, Alhaji har da su bacewa.
Yawa, to ai shine abin da ake buƙata.
Alhaji kenan. Ba za ki iya tashi ba ne wai?
A kai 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 kai.
Cikina ya
Ka bar ma cikin.
Ka kara masa mana, ka san bataurin rai ne da wannan mutumin. Kara mai. Ka kara masa, ka san yana da taurin kai ba. Yawwa, yanzu kam ko shedan ne kai wallahi kai maka san ka wuce kenan.
Hello? Ni'ima Hotel.
Ɗakin fa?
Ɗaki mai lamba 122.
Shikenan, zan je. Sannu.
Yawa.
Gurinka na zo.
To.
Zan iya shigowa?
Bismillah. Shigo mai neman koka kuma. Shigo, shigo. Wayo, kai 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 kai. Ya kika ga ɗakin yayi miki da ko?
Gaskiya fa ɗakin yayi.
Me kike so a kawo miki?
Karka damu. Ruwa ko lemo ma ya wadatar.
To. La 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 la.
A bai sha kama ya isa.
To fa sai dai ki haƙuri. Kofin da hotel ɗin ma suka sa a fashe yake. Amma dai babu wata matsala ko?
Babu wata matsala.
To ai shikenan, babu komai. La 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 la. Wallahi zafi ake, kamata ya daina dan shigan dan watsa ruwa ko?
Na manta ban gaya maka kaɗan daga cikin ƙa'idojina ba.
Allah ya sa dai ba cewa zaki ban miki ba.
Ko ɗaya. Saboda idan da baka yi min ba da tuntun na riga na gama da kai.
Kin gama da ni?
Ma'ana? Yanzu misali inda ban zo gurinka ba na je gurin wani fa. Kaga ai na gama da kai.
Ayyo. Gaskiya fa. Wallahi da kin tafi wani wajen da kin gama da ni fa. Kai kai kai, kamata ya fa na shiga ban ɗaki na yi wanka.
A ƙa'idata, duk wanda zai bani abinci ko na sha, in na je gurinsa sai ya fara ci ko sha kafin ni. Kaga ban san ka ba, saboda tsaro.
Ah, haba. Wannan ba komai ai. Shi yafi komai sauƙi. To. Hello sir. To gani nan, gani nan yanzu. Gani nan. Ba wata damuwa ba ce. To, miƙo mu gani? Shikenan dai ko? Sai ki sha ai. Sai dai fa mai gidana ya kira ni, zan sauri in je in dawo. In kuma akwai wani abu da kike so sai ki waya, za su kawo miki.
Sai ka tafi gaban ni yanzu a nan gurin? Kuma ba matsala?
Babu wata matsala. Yanzu nan kawai just a minute. Zan.
Wannan kwalliya haka ai sai ki sa nan kasa shan ruwan. Wato wani lokacin ko sai in dinga ganin kamar haka ina rasa wasu abubuwa.
Ka dinga godewa da rayuwarka mana.
Ba wai bana godewa da rayuwata bane, amma sai na dinga jin kamar kin fi ƙarfi na, saboda kin ga kiyar masu kuɗi ce a garin nan, ni kuma ɗan talaka.
Kawai shi kenan?
Ai ya wuce shi kenan, ko baki fahimce ni bane ba?
Gaskiya idan kana cewa haka, san bana jin daɗi. Sannan kuma kamar cewa da kake ta yi kana sona, kawai kana faɗa ne don ka zolaye ni. Amma idan ba haka bane, me ya kawo maganar kuɗi ko rashin sa? Da arziki da talauci ba mutum ne yake ɗora kansa ko yake ba kansa ba.
Wannan dalilin ne yasa na tabbatar da cewa an babu ke a rayuwata, to gaskiya rayuwar tawa ba ta cika ba.
In dai abin da kake faɗa min gaskiya ne, amma me yasa kake tunanin zaka iya rabuwa da ni?
Ke nakan iya jin ki fiye da haka ma fa.
Gaya min hujja in kana so na yadda.
Domin nakan yi tunani akan cewa da a ce ba a haife ki ba, to da kuka zan ta yi wa mana.
Kawai shikenan?
To zan iya mutuwa ma.
Kana tunanin wannan maganar taka za ta wuce min zuciya? Ka tuna min mafarkin da naira nan da daddare ke. Na farka na runguma ummanmu ne ta kuka.
Ta gaskiya ne. To ai duk ta wuce tun da dai ba ga na gaki ba. Dama wannan ɗin da tunani ne ai.
Kin ga dai har yanzu ko? Wannan mataki za mu ɗauka kwakwara. Wallahi mataki za mu ɗauka. Ba zai yiwu ba. Shikenan sai mu sa ido sai abin da ta ga dama yi. Yanzu sai mu zuba ido. Gaban ke na faɗuwa, gabana na faɗuwa, kuma dama ina cikin tararrabin wasu abubuwan. Shikenan zama zami sai lokacin da ta ga zama shigowa. Kin sa mata ido? To ba zai yiwu ki dinga min irin wannan ba. Duk laifin ma da take yi naki ne. In ba dan kin yi mata shiru ba, ya zai har ta samu wata dama? Ya zai ta samu dama? Wannan ai shirmin banza ne. Kurin ai ba zai yiwu ba. A ce shi kenan yaro sai abin da ya ga dama. Ba zai yiwu ba. Ba yiwuwa hakan. Lalatar uwa kenan. Wannan tarbiyyar ki ce. Idan ba ke ba gurin wata ɗauko. Ke! Zo, zo, zo nan, zo nan! Kina ganin ta da kika yi shiru? Hatta kai da ki dinga yin wata sanda kamar maciji? Miƙe tsaye, miƙe tsaye, a tsaye kika zo ai. Matso gaba, matso gaba.
Kin ga kai raɓo ne, koma daga can.
Da wurin. Tashi, tashi tsaye. Ai a tsaye kika shigo gidan. Daga ina ke?
Daga gurin Ishak take.
Wa?
Ki buɗe baki ki magana, ki gaya masa waye Ishak. Me ya tsakaninki da shi, ki gaya masa.
Dan makarantarmu ne kuma muna yin lesson tare da shi. Sannan
To, kuna lesson. Kuma
Kuma saurayinta ne.
Haba, haba, hauka ake yi, kuma ta ce da makaranta shi bai da ilimi? Shi shashashan ina ne, akan titi kawai, kawai akan titi ake sanin aure? Haka ake yi, hauka take yi? Kawai kan titi kwararo ta zo min da wani kato ta ce wai saurayinta ne.
To in mahaukan ne, yarka ta haukace, domin wannan yaron shi take so yanzu.
Ke, haka ne ko baka bane? Ke, billahi lazi ki dawo da martaba gidan nan. Wallahi ki dawo da martaba gidan nan. Kawai.
Sai ki samu wani garje a hanya ki ce wai idan da gaske yake ya zo gidan nan in gan shi ya ganni. Me magana in ji ko waye shi, dan waye shi ya sani. Lalata cewa wuya wadda bata san matsayinta ba. Ce ki ban wuri. Ce mana.
Shikenan, babu komai. Ku yi haƙuri.
Me ta ce?
Ban fahimci me ta ce ba.
Me ta ce to?
Idan ta je yawon nata ta dawo. Idan za ta wuce sai ta ce ku yi haƙuri.
Shikenan ya wuce. Mi haƙuri, shikenan ya wuce. Ke, wai ke kina menene ma tukunna? Lalacewa ta kai haka. Kina mene?
Yanzu kai a tunaninka kai kaɗai kake jin ɓacin ran wannan hayaniyar da kake yi?
Me kike nufi da haka?
Saboda kawai kana magana? Dan saboda ban yi magana ba na yi shiru? Ni ka san me a cikin zuciyata? ‘Yata ce fa, ni fa uwa ce. Kana tunanin daɗi nake ji?
To me ya tsina na mun? Shirin naki me ya tsina na? Ko kafa ta miƙe yadda kike da aukin nan naki kika take ta yi ba za ta ba ta daga ba.
Ita zan zaunar?
Ah, eh. Ba kya zauna ba. Ba kya taka ta ba. Ai da yake kika dai kika sanya.
Albishirinka. Na zo maka da wani labari mai daɗi. Abba ne ya ce yana son ganinka. Da gaske nake maka. Ina dawowa na tarar da su suna magana a kanmu. Ka ji tsoron da na ji? Eh, shi ne ya ce min to in gaya maka. Mama ce ta gaya mishi, ta gaya masa komai ma, babu abin da bata gaya masa ba. Shikenan, zan gaya mata. Ko yau ma ka ce min za ka zo mana. To shikenan, goben Allah ya kai mu sai ka zo. Amma fa ba wai don a san raina ba. To shikenan, sai da safe kaji.
Safana, kin dai fi kowa sanin irin halina ko? Ban fiye son sa kaina inda Allah bai kai ni ba, kuma kin sani cewa ni matsoraci ne. Yanzu kuma sai ki ce min na shiga?
Don Allah don Annabi ka taimaka ka zo mu shiga ciki. Ka zo mana ka ji menene zai ce maka. In ya so kuma menene daga baya ma yi.
Gaskiya wallahi gaba na faɗuwa yake. Ina tunanin ta yadda zan fuskanci Abba. Kuma kin ga kin fi kowa sanin cewa bani da kuɗi. Da mun shiga ciki kuma magana da za a fara yi kenan.
In dai don wannan ne, miji. Ina da kuɗi a account ɗina, sai in ciro masu.
Me kike so ki gabatar min kenan? Ke kike so ki zama mijin, ni matar? Haka bai kamata ba. Kamata yi dai ki ci gaba da zama. Aƙalla in kawo kuɗina. Ya zamana a lokacin na zo da ƙarfi na, ni zan biya dukkanin abin da ake biya idan za a yi aure. Ba wani ya biya min ba.
Don Allah don Annabi Ishak, ka zo mu shiga.
To shikenan. Zan shiga.
Sanni Shak.
Yawa, sannu dai Abba.
A ina kake ne kai?
A ɗan nan gangaren baya nake.
Ai bayan mu ba wani gida a gurin. Duk ƙananan gidaje ne, sai ramuka da aka haƙa aka gidaje a gurin. Nan cikin kwazazzaban nan kenan.
To ɗan bayan nan gurin ne haka.
Kek. Ɗan gidan wane ne?
To, Malam Bala Wanzami.
Ɗan gidan Bala Wanzami. Bala Wanzami dai. To, Ishak, na ga kana da hankali, da ganinka yaron kirki ne, kana da mutunci da ganinka, ba kuma abin da zaka zo nema ba yi maka ba. Eh, to ni yanzu na yanke hukunci.
Zan maka wani alheri. Do Allah do annabi ka dage ka ƙyale wannan yarinyar. Kaji? Eh, ka manta da ita kaji? Eh. Ta ɗan yi karatunta da wasu 'yan sauran abubuwa, sannan kuma za ta je can wajen ɗan uwana
Baba, dan Allah.
Me ya faru?
Amma ba dama na so mu yi aure da ita ne.
Kuma sannan ka zo guri na? A ba mu da amfani kenan. Ka yayi da shi kenan sai ka aure ta matan a can. Haka ne mana ko? Eh? Shine ko kuka zo nan kuma? Kai, in ce koya ta ce, to ba zan baka ba. Na gan ba yi maka ƙwaya ƙwaya ba, ba za a shirya da kai ba.
To kai in banda abinka, ina kai ina yarinyan nan? Kana talakanka baka da ko asi. Unguwar da ko san bi bana yi saboda warin unguwar.
Kai jinan, don Allah saurare ni. Ba na son mu kai ga cece ku ce da kai, don baka isa komai ba. Ka gane? Bayan ka fita nan, don Allah don annabi ka fitar da ita daga zuciyarka. Mu zauna da ita lafiya. Kaga ko ba yanzu ba, idan yarinyar nan ta kwanta ta fara irin mafarkinka, na rantse da Allah zan je na sa a tambaye ka a ɗaki mai duhu. Kana ji da kyau? Yanzu sai ka kama hanya ka fice. Karin ƙara ganin ƙafa ka nan. Domin inda ina da rai ba zai yi wani tattara in kai maka ita ba, sannan kuma duk wasu abubuwa su dawo kaina. Abin nan da Hausawa ke magana. Ai ka gane abin da nake nufi ko? Ka ɗauki akuyar ka je ka sai da ita, amma ta dinga cin dangaka. To ba zan ƙara yadda da wannan ba. Sai ka fice. Ai ka san ƙofar da kuka shigo ko? Ke zo nan. Zauna, zauna. Ai ka san ƙofar da kuka shigo ko?
Eh, na sani.
To ta nan ake fita, maza. Miƙe! To kwashe takalmanka.
Kuma bari ki ji, kin ga irin waɗannan mutanen ba abin da suke yi banda bin 'ya'yan masu kuɗi. Da sun ji an ce ga 'yar masu kuɗi sai su makale su aure ta. Idan aka ce yau mahaifinki ya mutu, duk dukiyar da ta zama take tattare ta zama tasa. Idan bai cinye ba yayo miki kishiya da su. In ba haka ba me yasa bai je ya nemi 'yar talaka daidai da shi ba?
Wallahi tallahi Umma.
Tashi kirbi, tashi kirbi, tashi mana, tashi, tashi, kai ki ba koma fita, kada ki ba koma fita, ya ki miƙe na ce ɗaki. Damuna, wato kin ga irin waɗannan yaran? Billahi lazi in gaya miki waɗannan yaran ba abin da suka yi sai yaudara. Domin in ban da yadda za a yi a cakuɗi da yayan masu kuɗi, babu abin da suka sani.
Ni fa baka sani ba. Iya abin da kai masa nan ka yi min daidai. Dama in baka yi ba ma abin da nake son yi kenan.
Da kyalewa zan yi? In na ƙyale shi ai na kashe kaina. Ai ƙyale wannan ai ba wani halo? Eh, ina gida. A to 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 to. Yawwa, an sauke kayan duka? An ƙirga. To to, a dakata ga nan zuwa yanzu. Zan zo yanzu insha Allah. To shikenan zan zo yanzu. Ware kuwa. Yawwa. Kinga, kira mun Safina.
Amma Alhaji ni zan je in kira Safinan?
Kai ki bata mare mana. Na ce ki je kira mun ita.
To ai shikenan ai maimakon ka kwalla mata kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin abu ne haka?
Me ya faru da Allah?
Ba Safina a gidan nan, babu inda ban duba ba ban ganta ba.
Ko ina kin duba ba ki ganta ba?
Ba inda ban duba ba. Kuma ba na zargin kowa sai wannan nacaccen yaron ɗan gidan talakawan nan. Shi kaɗai nake zargin yasa ta bar gidan nan.
Kika ce zargi, wai me zargi? Kawai shine, ke ma shine shine, in ba shi ba ne ba ma shine, babu ruwanki. Idan kin gana ke billahi lazi wallahi dumi hali irin wannan daga kan wannan ya daina, zai ga cin mutunci, zai ga tashin hankali.
Ya zama dole ka sa ya ji a jikinsa.
Ba ruwanki na ce ki ƙyale ni. Ni na san abin da zan yi. Rigima zo ya tare da ni a cikin gida, kama hanya nake in je in tare rigima da ba nawa ba. Balantana wannan da ta biyo na nan. Dauke mun wayata, ɗauke mun wayata.
Garin sauri ma har da manta waya? Gwara ya je ya same shi ya ci mutuncinsa. Kawai kalatattan yaro ɗan talakawa? Ya rasa duk garin nan ba wacce zai so sai Safina?
Za su iya mana wani abu a kai? Allah gafarta malam, wato wata 'yar matsala ce take tafa da mu haka. Wannan yarinyar da kake gani, muna soyayya kuma mun kwana biyu muna ma soyayya da ita, kuma mun samu kyakkyawar fahimta a tsakaninmu. Har mun kai ga a gidansu an ce ta fito da ni domin su tattauna da ni a matsayin mijin da za ta aura. To, bayan mun je mun samu iyayen nata, to gaskiyar magana abin da ya faru ban ji daɗinsa ba, saboda zallan cin mutunci aka yi min. Matsayinsu na iyayenta da shi suka yi amfani wajen ci min mutunci da kuma korata. Bayan sun kore ni ne ta yi ta kira na a waya, ni kuma na ƙi ɗagawa saboda abubuwan da suka ɗan faru haka dai da ɓacin rai. Daga baya sai ta baro gidan ta zo ta same ni. To, da dai har mun so mu nuna ƙuruciya a lamarin, sai Allah ya taimake mu ga ya kamata mu kawo abin a hukumance, muka kawo abin ofishinku. Saboda magana ta kai ga cewa za ta iya kashe kanta ko mu gudu mu bar gida. Amma sai na ga ya fi dacewa mu zo ko akwai wani taimako da za ku iya yi mana a kai.
To, a gaskiyar magana, abin da ya shafi Hizba ne ka zo da shi, kuma shawara ce tare da umarni, ko kuma in ce umarni ne a kanmu. Mu gwada da wannan abin da ya faru jiya a kanku. A farko akwai maganar kisa. Babu inda aka ba da dama a cikin addinin Musulunci ko a wane waje ne a ce mutum ya kashe kansa. Babu wannan. Saboda haka haƙƙi ne na kowa, kowa ɗan Hizba ne. Haƙƙi ne na kowa ya ga ya hana abin da zai ja mutum ya kai ga rasa ransa. Saboda haka Hizba tana da abin da za ta yi akan abin da ya faru.
Irin wannan abu da iyayen yara 'ya'ya mata suke yi ba ƙaramin mummunan abu ba ne ba wanda yake lalata rayuwa ga baki ɗayanta. Abin da yasa na ce muku yana lalata rayuwa ga baki ɗayanta. Menene masalaha a cikin rashin kuɗi ko rashin dukiya? Masalaha ce? Amma akan mutum ya rasa ran safa, masalaha ce mai girma. Saboda haka ‘ya'ya idan ana tare su akan irin abin da ba shari'a addinin musulunci ta hukunta ta ce kada ka aurar wa talaka ɗanka ba, san ba ta hukunta ba. Shari'a addinin musulunci ta yi maganar ka ba da ɗanka ga wanda ya zo ya shaida da Allah guda ɗaya ne da Annabi Muhammadu manzansa ne, sannan an yadda da irin tarbiyyarsa, to wannan sai ka bar shi ya auri ‘yarka, kuma kowace mazhaba ta amince da wannan fatawar. Idan kuma mutum yana ganin wannan abin da muke faɗa ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne, to ya je ya duba fiƙiu sunna, zai ga wannan magana da muka yi zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka malamai gaba ɗaya sun amince da wannan. A da wata hujja ko ta ina ne aka gano cewa mutum in talaka ne ko in bai da kuɗi a hana shi wadda zai aura? Babu ita. Dole Hisba tana cikin wannan al'amari. A yadda za a yi, dole za mu nemi ke, za mu nemi babanki, ko ina yake, to zai zo nan wajen. Idan ya ƙi karɓa a shawarce, ya mallaka miki wannan miji da kike so za ku yi aure, to Hisba za ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin al'amarin aurenku, domin yin auren shine maslaha. Babu kuma wani harshe ƙwaya ɗaya na addini da ya ce kada a yi auren, ballantana a ce Hisba ba za ta yi ba. Abin da nake ganin ya kamata a yi kenan. Sannan kuma na gode maka da Allah ya sa kai tunanin a nan. Na gode maka da baka yi amfani da son zuciyarka ba, ka gaya masa magana mara daɗi, ko kai amfani da son zuciyarka ka gudanar da mummunan abu akan wannan yarinya saboda a baka ita da aure ba. Hakan shi yake nuna kai ka cancanta a baka auren, tunda kai gyara kake nema ba a bata ba. Amma kafin mu je jallin a aura muku aure da wannan yarinyar, ko ubanta bai yadda ba. Kana da sana'a?
Eh, ina koyarwa ne a wata makarantar primary mai zaman kanta a unguwarmu. Sannan kuma dama na kai takarduna a ma'aikatar lafiya. Sun kuma yi min alkawarin cewa ana fara ɗiban ma'aikata za su bani aiki.
Kana da sana'a kawai zaka ce, ko shushaina kake ba sana'a ba ce? Ba da shi ne Allah Ubangiji zai taimake ka ci da iyalinka ba? Ai wannan kawai aure mai yiwuwa za a yi a tsakaninku in Allah ya yarda.
So saƙa yake a zuciya kan da tunani, kuma ya toshe kafar zato da ka gane rauni. Girmansa baya misaltuwa dan bai da ma'auni. So ya wuce wahainiya gun canja kamanni. So ba a furta shi ko kaɗan da sifar wasanni. Yakan mai shi da jarumi ya zamo mai rauni. So ke ratsa zuciya ya bi hanya ta jini. So ke sa farin ciki da nishaɗi na gani. Yakan warkar da zuciya daga dukkan tsanani. So ke sa ka bar ƙasar ka ka koma ta wani. Hasashen da na yi zai yi kama da furanni wanda ke yaɗuwa idan da kula da tunani. So ke sa kamata zama ɗaya ko a ma'auni. So sanyi na zuciya mai saita tunani.
Sirrinsa ya fiki haka na yi tunani. Soke mamaye dukan zuciya a sakanni, kuma bai damuwa da mulki ko kyan launi. Kuma so na riƙe mutum daga dama da hauni. Amma ni tunani kar da ni shi da tsanani. Soyayya ce muradin rayuwa. Uwa zo mu jera, yarda da ni ke na baiwa ƙauna. Kar ki manta kusanci.
Soyayya ce muradin rayuwa. Ɗan uwa zo mu jera, yarda da ni kai na baiwa kaina. Kar ka manta kusanci.
Wanda ya kamu da so idan sai yana kullewa. Zancen so sinadari ne na shaidawa. Kama hannu na bar tunanin za mu rabewa. Ni da ke sai mu taka tsaunin so mai nisa sai mu cin magaci.
Zan yi alfahari na gane kai ne nawa. Domin so a zuciyata yayi daɗewa. Zan yi farautar farin cikin ka na yau kawowa. So da kai za na yi shahar abada, ba na so ranka yayi ɓaci.
Soyayya ce muradin rayuwa. Uwa zo mu jera.
Yarda da ni kai na baiwa kaina.
Kar ki manta kusanci.
Sweetheart, ina da wata magana da nake son na gaya maka.
Ah, ina jinki.
Kai mun alƙawarin cewa ba za ka yi fushi ba?
Ke kwa me zai sa in yi fushi da ke? Dama da ba mu zama ɗaya ba, ba na yin fushi da ke, ballantana kuma yanzu da muka zama ɗaya sai in yi fushi da ke? Ina sauraron ki.
Daman gani na yi takaddun makaranta na dukkansu sun yi kyau. Me zai hana in ɗan je nema na nemi aiki? Kaga at least zai ɗan ɗauke wani nauyin, ko me kake gani?
Ah, kinga. Idan akwai inda na gaza miki, kamata yake fito min a mutum. Ba ki kawo min wannan magana ba. Kin gane?
A'a, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Gani ne dai kawai. Abubuwan kamar suna ɗan yi maka yawa. Responsibilities ɗin za su ɗan ragu. Kuma aikin aƙalla dai ko wani abin na rage ma da shi zaka ji daɗi.
In dai wannan ne dalilin naki, to ai mai sauƙi ne. Shikenan, ki je.
Interesting. Ba abin da ma ya fi burge ni wato sai yadda kika cike wannan personal data din. Safina ne sunan ko? Good, good. To, ina ganin zan baki aiki a cikin wannan kamfanin. Domin na ga takardunki intact, everything ya yi min yadda nake so. Hmm? Zan ɗauke ki a matsayin sakatariya. Kuma zan dinga baki akalla 100,000 duk bayan ƙarshen wata. How about that? Yayi ko?
Na gode.
Sai dai akwai wasu sharuɗa da ƙa'idoji da ya kamata in fara fara miki kafin a yi commencing a ce an fara aiki. Ko ba ka ba? Ke budurwa ce ko mata aure?
Ni matar aure ce.
Oh. Yeah, of course, ba damuwa ai, you can sweet it. You can make it. Ai ba wani abu ne mai Matsala ba. Abin da nake so in gaya miki da shi ne. Yanzu tunda Allah ya sa kin yi nasara kin samu wannan aikin, to ki ajiye batun aure a gefe.
Ban gane ba.
Eh, shine nake gaya miki yanzu ai. Muddin in kin fara aiki, za ki iya sakin jikinki ki bani haɗin kai. Domin ni ma ina da buƙata da ya kamata a ce kin san nothing goes for nothing. Tunda na baki aikin nan, ba wai magana 100,000 nan ba kawai, kyaututtuka ma zan iya miki, kuma zan dinga sai miki abin da yake so. Safna, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ba zan iya ba.
A haba Safna. Ai daga personal data ɗinki na gane cewa you can sort it. Ai ba wani abu ba ne wanda yake mai wahala. Huh?
Gaskiya ba zan iya ba, saboda ba zan iya saɓa wa mahaliccina ba.
Ah, to Safna, banda abinki, ai ba kai nan ba tukunna. Hmm? Abin da ake so ki gane, tun da ki riga kin zo kuma kin ji abin da na ce zan iya ɗauka in danƙa miki. In miki wasu kyaututtuka kuma daban ban da wannan. Sai ki zama relax, ki sake jikinki, ai ba wani abu ba ne wanda yake sabo. It's nothing new.
Kaga dakata malam. Gaskiya ba zan iya ba, saboda ko me zaka bani ba zai ruɗe ni ya kai ni da in saba wa mahaliccina ba. Maza bani takarduna kawai, wanda bai san mutuncin kansa ba.
Haba Safna ke ba. Ni ne ban san mutuncin kaina ba?
Ka bani takarduna malam.
Kin san da wake magana kuwa?
Na sani, wanda bai siya kansa rigar mutunci ba sai me?
Ni ke wallahi ki hankali fa. An gwata ka dinki. Ki hankali fa, wallahi zaki da na sani na gaya miki. Zaki da na sani na gaya miki. Ki kuka da kanki wallahi. Ki zo ofisi na ki ringa gaya min ban san mutuncin kaina ba?
Ka sani da Allah na dogara, ba abin da zaka iya yi min.
Daga kawai ana so a taimake ki? Ke? Ka ga ba magiya? Kai gwargwar! Gwargwar!
Na ranka ya daɗe.
Wannan yarinyar wadda ta fita yanzu daga nan, abin da nake so da kai shine ka bi ta. Ka bi ta hankali, ka je ka tabbatar min tukunna a wace unguwa take kuma wane gida ta shiga. Abin da nake buƙata kenan. Abin da nake nema a gurinka kenan. Kaga shashashe yarinya, zancen banza zaki zo ki mun?
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.